Cutar zazzaɓin Lassa na ci gaba da barazana a Najeriya, inda ta kashe mutane 167 tun farkon shekarar 2026, a cewar hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC. Rahoton mako na 13 da hukumar ta fitar a Abuja, wanda jaridar Punch ta rawaito, ya nuna cewa an samu sabbin mutane 26 da suka kamu da cutar. Adadin da ya ragu idan aka kwatanta da 51 da aka samu a makon da ya gabata. Jihohin Edo, Ondo, Bauchi, Taraba, Ebonyi, Benue da Kaduna ne suka fi fama da cutar, inda suka ɗauki kusan kaso 85 cikin 100 na dukkan waɗanda suka kamu. Rahoton ya kuma nuna cewa matasa masu shekaru tsakanin 21 zuwa 30 su ne suka fi kamuwa da cutar, yayin da yawan mace-macen ya kai kaso 25.2 cikin 100, sama da kaso 18.5 da aka samu a irin wannan lokaci a waccan shekarar. Rahoton ya kuma nuna cewa matasa masu shekaru tsakanin 21 zuwa 30 su ne suka fi kamuwa da cutar, yayin da yawan mace-macen ya kai kaso 25.2 cikin 100, sama da kaso 18.5 da aka samu a irin wannan lokaci a shekarar 2025. A cewar NCDC, jimlar waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar sun kai 663 daga cikin mutane 3,831 da ake zargi da kamuwa a jihohi 22 da ƙananan hukumomi 93. Hukumar ta danganta yawan mace-macen da jinkirin zuwa asibiti, rashin neman magani da wuri, tsadar jinya da kuma rashin tsaftar muhalli. NCDC ta jaddada cewa gano cutar da wuri, tsafta da ɗaukar matakan kariya su ne hanyoyin da za su taimaka wajen daƙile yaɗuwar cutar. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.